To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء.
Na'am.
فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Darasinmu na tafsiri a jiya mun kwana a aya ta 152, za mu tashi aya ta 153 cikin Suratun Nisa'i. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ya Rasulullah alayka salatu wassalam, Ahlul kitabi suna tambayarka, Yahudawa kenan a nan su ake nufi, suna tambayarka ya Rasulullah, amma ba tambayar ta ta'annuti ce. Yawwa, wai ka hau sama ka sauko musu da wasiƙa ko saƙo daga sama. Yahudawa sun zo sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai ya hau sama, kuma sanda zai hau a gabansu zai hau suna kallonsa. Saboda haka in ya hau saman suna kallonsa har ya je, to idan ya je ya dawo, to sai ya dawo musu da littafi wanda an ba shi sitamfi cikin littafin na abin da yake kira zuwa gare shi, wanda yake nuni a bisa gaskiyarsa, kuma littafin a ba shi shi daf'atan wahidatan, izo ƙwaya ɗaya, kamar yadda aka ba wa Annabi Musa alayhi salam. Shauran littattafai ba a saukar da su irin tsarin da aka saukar da Alƙur'ani ba ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna anzalnahu fi akwai nazzala da anzala ko? Anzala jumlatan wahidatan kenan daga Baitul Izza zuwa saman duniya ko? Nazzala kuma daga saman duniya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tsawon shekara 23 hasbal waqa'i, yana sauka daura da abin da ke faruwa munajjaman mufarraqan, wato a sannu sannu a rarrabe, saboda hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dan Allah ya rubuta cewar mu al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam ana jiluna fi sudurina, yawwa littafin mu zai zama a ƙirjin mu ne. Su ko al'ummatan baya ba sa haddace, wanda duk ya haddace littafin nan to sai ya zama annabi. Wanda duk ya haddace littafin da aka sauka na zamanin su to annabi ne. Uzairu da suka ce mai dan Allah ya taura ya biya musu, suka duba ya biya ta gaba ɗaya. Bayan abin da aka yi suka ce to an gaya mana Uzairu ya haddace a taura, biya mana. Aka je aka tono wata tsohuwar a taura aka zo aka buɗa, ya biya ta harfan biya harfin, suka ce Uzairu ibnullahi. Saboda ya to mu kam Alqur'ani Allah ya hore, wa laqad yassarna alqur'ana lizikri. To sai suke cewa wai a saukar da Alqur'ani irin yadda aka saukar da Attaura, daf'atan wahidatan kenan, kamar yadda Annabi Musa ya zo, amma ta'annutan lahu sallallahu alaihi, wannan ta'annuti ne kawai. To sai Allah ta'ala ya tona asirinsu a gurin da suka nemi wannan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya haƙuri ya Rasulullah, ƙyale su, kaka damu da Wannan tambaya ta su, faqad sa'alu Musa akbara min zalika.
Na'am.
Sun wa annan Musa tambayar da tafi wannan taka girma.
Na'am.
Eh, me suka ce? Faqalu arina Allah jaharatan. Abinda suka ce da Annabi Musa, a nuna mana Allah ƙuru-ƙuru mu gan shi.
Na'am.
Yawwa, a nuna mana Allah ƙuru-ƙuru mu gan shi.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Fa akazat humus sa'iqatu bi zulmihi. Sai wuta ta sauko gare su daga sama, ta halaka su da sababin zaluncinsu. Thumma takhazul ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Kaga nan akwai mahazufi. Ko an ce wuta ta kama su, ko kuma sa'iƙa mutuwa sun mutu, ko an matar da su. To kuma sai aka ce sai suka riƙi ɗan maraƙi, ko? To ai akwai mahazufi lallai.
Na'am.
Fa ahayainahu kenan, shine mahazufin. Bayan wato mun matar da su, sai ko muka raya su. Wato ba su gushe ba bayan wannan rashin arziki da suka yi da rashin ladabi da suka yi, aka raya su kuma sai suka ci gaba da yin dai abin da suke yi na wauta din. Me suka yi a gaba? Sun mattakazul ijila, sai kuma suka riƙi ɗan maraƙi, suka riƙe shi abin bauta, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji da dalilai da mu'ujizozi mabayyana sun zo musu na hannun Annabi Musa da sandar Annabi Musa da keta kogo da Annabi Musa yi da wani wannan wanda suke nuna cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, amma tare da haka duk suka yi watsi da wannan. Haka kawai Samiri ya sassaƙa musu ɗan maraƙi, suka kuma tuƙuba suna haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi, ko ya gaya musu haka. Gaba ɗaya suka haɗu suka taru kuma aka kowa bautar ɗan maraƙi.
Na'am.
Yawwa, aka yi annabi Harun ko ya yi musu faɗa, ya yi musu gargaɗi, ya yi musu duk abin da suka ce ina, ai ba za lan nabaraha alayya akifina hatta yarja ilaina Musa. Ai ba za mu bar wannan ɗan maraƙi muna masa bauta ba, muna dukufa wajen bauta masa har sai Annabi Musa ya dawo, sai mun ji daga bakinsa. Haka ko suka yi din. Annabi Musa ya tafi gana da Allah, ya je Allah ya ce to ai bayan ka to kuma duk mutanenka kuma sun zama masu bautar gunki, masu bautar ɗan maraƙi. Faraja Musa ila qaumihi gadbana asiba. Eh, bisa ma kalabtumuni min ba'di a ajiltum amra rabbikum wa alqal alwaha, ko akaza bi ra'si aki yajruhu ilai qala Ibnu umma la ta'khudh biliyati wala bi ra'si, ko inni kashitu an taqula farrakta baina bani isra'ila. Ɗaya ayar kuma ya ce wala tushmit bi al a'da, ko eh, saboda haka ya dawo a fusace, har ma annan Musa ya jefar da attaura, allunan attaurar da aka ya jefar da su. To wannan a halin algadabu fillahi kenan. Yawwa, fushi ne saboda Allah. To wannan yadda attaurar ba komai da saboda a cikin hali yake. An fahimta? Yawwa, da wannan aka riki sufaye bayan Allah, sufaye da hali yake kyarme su. In ya kyarme su sai su fita hayyacin su. An fahimta? In ma dai alfarahu, wato ai ibada, ai zikiri, ai zikiri malam, sai ka samu wani irin farin ciki da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai wannan farin ciki sai ya kyarme ka. In ya kyarme ka, ƙarshe sai a ji kana faɗan wasu maganganu ba a hayyacin ka kake ba, baka sani ba. An fahimta? Ko kuma wato zikirin kai zikirin kai zikirin kai zikirin, ka samu wani ƙurbi, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakare. To wannan zikirin kuma fazkuruni azkurukum, zikirin nan kana yi kana yi kana yi kana yi kuma, saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗanɗana maka wato ɗanɗanan da ake ɗanɗanawa na zikirin. Ƙarshe kuma sai hausalarka ta kasa ɗauka abin da aka ɗan buɗe maka na kashifi, sai ka kasa ɗauka. In ka kasa ɗauka, ƙarshe sai ka shiga magagi da maye, sai ka dinga wasu maganganu wanda in ka da hayyacinka kuma za ka bara'a daga wannan maganganun, saboda kai ma ba a hayyacinka ka yi su ba. Wanda shine bayan Allah suke ce masa alfana'u fillahi. An fahimta? Halin fana'i. Saboda haka wannan yanayi na ahwalu na Aisha, Allah ya kara mata yadda, lokacin da take cikin farin cikin Allah ya kuɓutar da ita daga abin da aka yi mata, saboda ita Ta ce bata taɓa tsammanin Allah zai saukar da aya a kanta ba.
Allah.
Wai na wanke ta bata ita kawai abin da take so a sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a mafarki ne.
Allah.
Abin da take buri kenan ita, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi cewar ita kubutacciya ce, to duk duniya ba su zarge ta, kowa ma ya je ya ci gaba da. To ita burin ta kenan. To kuma kawai sai ga ayoyi na Alqur'ani. To da aka biya mata ayoyin nan ta shiga farin ciki, sai na baka ya ce mata ki gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ba wanda zan gode wa sai Allah.
Allah.
An fahimta? To ana a hali a yanayi take. An fahimta? Za a yi mata uzuri, amma gode wa manzon Allah ai dole ne. An fahimta? Ko aljanna aka je ba a daina gode wa manzanni. Eh, alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sai a ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Eh, ko a aljanna ba a daina, ba a manta wasiɗa. Ai su manzannin su ne wasiɗar samun aljanna.
Na'am.
To da haka Annabi Musa alaihi salam ye wannan hali ya kama shi, kamar yadda za a zo a cikin suratu Daha ko?
Na'am.
نعم.
To suka riƙi ɗan maraƙin nan, shi Samiri shi ya dinga sassaƙa, shi ya sassaƙa musu, shi kuma ya dinga tattara ƙasar da Jibril ya dinga zuwa gurinsa, to ita ya dinga tattarawa, ya dinga tattarawa, sai ya haɗa ɗan maraƙin kuma sai ya dinga kuka. Ba ka raja lahum ijilan jasadan lahu huwarun ko? To shine sai ya dinga suka, shikenan sai ya batar da su da wannan.
Na'am.
Musamman takazul ijila min ba'di ma ja'atumul bayyinatu. Allah ya ce fa afauna an zalik, sai muka yafe musu kan wannan abu da yake kan, wato abin da suka yi na ta'annuti muka yafe musu. Wa atayna Musa sultanan mubina, muka bawa annabi Musa hujja wadda take a sarari, hujja mabayyaniya. Shine ayoyin da ya zo da su. Allah ya ambace ta sultanan ne domin wanda duk ya zo da ita yana samun rinjaye da hujja, ita kuma tana rinjaye zukata, sai yadda za a san cewar wannan abin da aka zo da shi ƙarfin ɗan adam ba zai iya zuwa da kwatankwacinta ba. An fahimta? Walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Allah ta'ala ya ce mun ba nan Musa mu'ujizozi guda tara wanda suke mabayyana. Wasu daga ciki ga suna su ne fa arsalna alaihim dubana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qawman mujrimina ko? An bashi wato kwaɗi da jini da dubana ko da fara da kwarkwata, wadda fadi'a ko waddama da jini. Duka wannan aka dinga jarraban mutanen Fir'auna, sai sun zo za su sha ruwa ya zama jini duka. Sai su zo su ce to la in kashafta annar rijiza la nu'minanna laka wa lanursilanna laka bani Isra'il. In kai addu'a, mun san daga kai ne wannan abu. In kai addu'a aka yayi, wallahi za mu yi imani da kai kuma za mu sakan maka banu Isra'ila. Da kuma ya kuma yi sai su kuma koma ko idahum yabghuna fil ardi ko da yayi addu'ar an janye su kuma komawa dai su yadda haka. To ga kuma asa sandarsa kenan, wadda ita ce akbarun mu'jizati ko, wadda ita kuma zai sake ta ta zama miciji. Sannan kuma ga hannunsa in ya saka shi a aljihu sai ya fitar da shi kamar fitila. Haka hannun zai fito kamar fitila. Yawwa, to su ne dai mu'jizozin da aka bawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To shine Allah ya ce muka bashi sultanan mubina. Na
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ta'ala ya ce wa rafa'ana fawqahum at-tura, da sababin warwarewar su alƙawari wanda aka riƙa daga gare su shine aiki da abin da yake cikin Attaura. Allah ya ce muka ɗaukaka dutse a samansu. Muka ɗaukaka dutse, wato an ba su Attaura suka ce wallahi ba za su yi aiki da ita ba. Aka yi suka yi aiki da ita. To shine Allah ta'ala ya ciri dutse ya sa shi a samansu. Aka ce a ce misali wato garin da suke kaman Dala local government, to sai a ɗauki dutsen a sa iya yadda zai rufe Dala gaba ɗaya, a ɗan ɗaga shi inda kowa yana hanguwa. Allah ya ce na taqanal jabala fawqahu ka annahu zullatun Wazannu annahu waqi'un bihim, suka sakankance cewa dutsen nan faɗo musu zai. Allah ya ce da aka ɗaga dutsen sai muka ce musu khuzu ma atainakum bi quwwatin waskuru ma fihi la'allakum tattaquna. An yi muku wa'azi, an kira ku kun ki, to yanzu ku gashi nan mun ɗaga dutse, ko ku yi aiki da abin da muka saukar na attaura, ko kuma mu sako dutsen ne ya latse ku kamar fura. Saboda haka ai ba shiri kam, sai aiki da attaura, ba shiri. Saboda haka har in za su yi sujada ma, to da gefen ida suke, wai kasu yi sujada a sako, kasu yi sujada a sako musu shi. Saboda haka sai su yi sujada da gefen goshi, suna ɗaga ido kada dutsen ya faɗo. A haka suka dinga yi. To nan duk su suka ja ake tona musu asiri da zuwa suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ta ta'annuti. Shine Allah yake ta faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu da kaji kaji abin da mutanen nan suka yi a baya, an yi kaza, an yi kaza, gashi gashi ana shikenan. Bayan wannan na dutsen nan da suka karɓa, an fahimta, shi ne nake faɗa, Malam Adamu ta gida yana cewa ai shi Allah in ya so kowa sai yayi imani. Yawwa, kawai bai so ba ne. An bai walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Yawwa, wato in Ubangijinka ya so, ya san me zai, kowa sai ya bi shi. Illa sha nazzil alaihim ayatan fazalla ta'anaquhum laha khadi'ina. In muka ga dama, Allah ya ce za mu saukar da wata aya da dole kowa ya sunkuya mana, dole kowa ya sunkuya. To ga su waɗannan kangararru Yahudawa da ake cewa Yahudu tuwa ba, amma sun ga halaka, dole suka karɓi aiki da attaura, suka yi aiki da ita ba don suna so ba. To qulna lahu, har ila yau ne daga irin abin da suka yi na rashin arziki Yahudawan nan iyayensu. Qulna lahu, Allah ya ce muka ce musu la ta'adu fi sabti, ai la ta'tadu ne fi sabti, sai aka shigar da taɗin cikin dali, aka ce la ta'adu. Yawwa, aka yi idkhali ta'i fi dali ba. Aka ce kada ku ƙetare iyaka a cikin ranan Asabar. Ran Asabar wato kifi ne aka hana su ranan Asabar. Aka ce kada su dinga yi, an hana musu yin su ranar Asabar. Saboda haka da imtihani na Allah Tabaraka wa ta'ala, shikenan Allah sai ya ce to ista'atihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim.
لا تعب
Aka ce kada ku yi suran Asabar. To kuma ran Asabar din kifin ko da hannu yake sa yake iya kama, ba ma sai ka saka koma ba.
كما نعم.
Yawwa, ko da hannu zaka iya kama kifi, ga sunan shur'an a kan ruwa, ga sunan da yawa baja-baja. Wa yawma la yasbituna, ran da ba Asabar ko wala ta'tihim, kifin baya zuwa.
Allah imtihani.
Allah kuma ya ce ka a kama ran Asabar din. An fahimta? To yayi shaidan ya zo ya kitsa musu dabara, ya ce to tunda dai ba a an hana ku sun na ran Asabar, kuma kifin ne ya zuwa ran Asabar, to abin da za ku yi, ita a ba kama kifin wannan koma, yawwa, to ita wannan komar ran Juma'a ku zo ku saka ta. Saboda haka ran Asabar din duk ta kama muku kifayen, ran Ladi ku zo ku ɗauka. Ba ku yi dai su ɗin ranar Asabar ba. Saboda haka ya zuga wannan shawara, fa musu ku qiradata. Allah ya mai da su birrai duka su 12,000. Aka mai da su. Wasu suka gaya musu, qalat ummatun minhum, wato suka ce musu kada ku yi, kada ku saba, kada ku yi su ɗin nan, kada ku yi. Wasu kuma suka yi shiru, ko da kowa masu yin su din. An kasu uku kenan: wanda suka yi, da wanda ba su yi ba amma ba su ce ka a yi ba, da wanda su ba su yi ba kuma suka ce ka a yi. To da Allah ya ce wa in qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman la yu'minu aw mu'azibu azaban shadida.
متى
To akwai inda Allah ya ce falamma ja'ahum menene, sai muka ware an jainal lazina yanhauna anis su'i ba.
نعم.
Yawwa, da falamma ja'ahum ba'suna an jainal lazina yanhauna anis su'i wa akazana allazina zalamu bi azabin ba'is bima kanu yafsukuna ba. Allah ya ce da bala'in mu ya zo, saboda haka sai muka tsirar da wanda suke hani afsa wannan mummunan abu da za a yi, muka tsirar da su, muka kama waɗanda suka haike wannan kamun kifi da muka hana, Da azaba ta wulakanci da sababin abin da suka yi na ƙetare iyaka. To aka ce to su kuwa wanda ba su yi su ɗin ba ko ba su hana ba, ya aka yi? To wani daga cikin tabi'ai ya ce ne ta kawo wa sai na Abdullahi ɗan Abbas hujjoji na cewar ai su ma Allah ya tsirar da su tunda ba su yi mubasharan aikin ba, saboda haka su ma ba a sa su cikin wanda aka yi wa azaba ba. Hatta ka sani hullatan, har sai da ya bani riga, saboda da na gamsu, ya gamsu da hujjojin da na kawo, har sai da ya min kyautar riga. Yauwa, saboda haka su ma ba a kama su. Amma duk da haka wasu na ganin cewan rashin ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, innan nasa idza ra'aw zalima wa lam ya'khudhu ala yadayhi yushiku Allah an ya ummahumullahu bi azabin min indi ko summa yad'una fala yastajibu lahum ko au kama qala alaihi salatu wasallam. Mutane in suka ga azzalimi yana zalunci ba su hana shi ba, to ya kusata Allah ya game su da wata hukuma daga gurinsa kuma ayi addu'a ya amsawa. An fahimta? Saboda haka wajibi ne umarni ya kyakkyawa da hani da mummuna. Kuma da wannan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da ta fifici al'ummatai darajoji ko? Yawwa, to saboda haka waɗannan da aka shafe su ga zama birrai su 12,000. To kowa wasu ana cewa ai su ne asalin birrai na yanzu, a ba su ba ne. Ai wannan kwana 3 ina ga suka ƙara yi duka suka mutu. An fahimta? Wannan shi ake cewa almasku.
La hawla wala quwwata.
Allah ya canja halittar mutum. To mu a al'umman nan akwai abubuwa da manzo Allah sai ce ane wa mutum masku, irin wannan a canja mai halitta da su. Ya daga ciki wato liman riga liman bai dago ba ka dago, ka dinga dagowa. Hadisin Bukhari ne ko? Manzo Allah ce mutum baya tsoron ya dago Allah ya mai da kansa kan jaki. An fahimta? Masku kenan. Eh, ka dinga riga liman dagowa daga sujjada bai dago ba. Zalla sai baka tsoron ka dago kanka a canja ma halitta. An fahimta? Yau wato akwai abubuwa da shari'a wanda yake jawo a wa mutum masku a canja masa halitta. Duka mu wannan ma an ɗauke mana ne duk waɗannan bala'an saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan al'ummatan nan na baya bala'in da suka sha ba ɗan ƙarami ba ne. Duk saɓan da kai ba in zaka tuba sai fa ka zo ka gaya wa Annabi abin da kai, sai ka gaya masa. Abu kaza ne, abu kaza ne, ya ce to ka jira mu ji me za a ce akan ka. In aka sako ya ce ka sa wuƙa ka fasa idon ka ƙwaya ɗaya, shine tubanka. Wallahi sai ka yi. In ka zo sai a ce to yanzu gaba ɗaya nama ko na me an hana maka ci, shine tubanka. An fahimta? Shine tubanka har abada an hana ma cin nama. Eh, Allah ji kan shi man Tijani.
Amin.
Da ya ce ita shari'a Annabi Musa tana da tsauri. Yace ita kuma shari'a Annabi Isa ita kuma tana da sauƙi da yawa. Yace to sai aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsakiya tsakanin shari'a Annabi Isa da shari'a Annabi Musa.
Na'am.
Yawa bainal lin wa shidda. Yace yanzu shi a shari'ar Annabi Isa ko marinka aka yi ba za ka rama ba. Rama ya dai a je a auna ya ka biya, sai ka biya, sai ya biya. Kuma ko kisa ne ba za ka kashe a kashe ka ba, sai dai ka biya diya. Ya ce to yanzu kaga in aka ce haka, kaga kana jin haushin mutum, kana da kuɗi kawai ba ka kashe shi ba, ka je ka biya diya. Ya ce to haka shari'a Annabi Isa take, ita ba a rama, ba a rama abu. Yawwa, ba a rama. Ita kuma shari'a Annabi Musa ita kuma tsauri ne da ita. Yawwa, ɗan abu kaɗan za ka yanzu nan sai a ce maka ga najasa fa in ka bari ta taɓa jikinka, in ka dinga karta sai jini ya fito. In ko riga yau ka sa ta kuma in najasa ta taɓa yanke gurin za ka yi, ba wai wankewa ba, sai dai ka fasa ka gurin, sai dai daga baya kai maho. Eh, sai dai faci haka ake. Saboda haka kuma mutum a rubuta masa laifinsa ma a nan a goshi, ko a rubuta a ƙofar gidansa, wani ɗan wane mai gidan na yayi laifi iri kaza. Haka aka shine rabbana la tu'akhizna in nasina wa qadana rabbana wala tahmil alaina isran Kama hamaltahu alal ladzina min al-isru kenan, al-ahadul galizu. Shari'a mai wahala aka dora wa Yahudawan nan, aka dinga musu abubuwa ga sunan iri daban. Kaga an dan masifa lokacin da suka yi wannan ta'annutin, suka yi ta aka yi faqatulu anfusakum. Menene tuban su? Me tuban? Allah ya ce su haɗu kawai a ware nan jama'ar da nan jama'ar, kawai ai ta kashe juna kawai, shine tuban. Haka suka haɗu junansu, ka san wannan ɗan uwanka ne, wannan wanka ne, wannan mahaifinka ne, wannan haka kawai ka kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe, har sai da Annabi Musa ya kai ya wato kira zuwa ga Allah cewa a kawo ɗauki, za su ƙare.
Allah.
Sana ga ce su dakata haka. Shine tuban bautar ɗan maraƙin nan da suka yi. Faqtulu anfusakum, fatubu ila bari'ikum, faqtulu anfusakum. Haka aka yi musu wannan. Saboda haka mu duk saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
صلى الله عليه وسلم.
Mu a cikin shari'ar mu ta musulunci ba a sa mana wani kunci ba, ba a sa mana wani ko me aka sa mana na azima, sai kuma an kawo rukusa.
Na'am.
Duk wani abu da azima ne a ce ga yadda ake so ka yi shi, to kuma sai an kawo wani yanayi an ce in ba zai, in ya gagara a wannan yanayin ba zai yiwu ba, to ka yi shi a yanayi kaza, ka yi shi a yanayi kaza, ka yi shi a yanayi kaza. Duk aka dinga mana wannan rukusa. Aka ce taimaman nan ba wanda aka ba yi mu.
Allah.
Babu wata al'umma da aka taɓa ba wa taimama sai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Litu khamsan lam yu'dahunna ahadun qabli ko?
Mm.
Yawwa, daga ciki wa ju'ilat turbatu halana dahuran, aka sanya turbayar ƙasa ta zama tsarki, zaka iya sallah a ko'ina, sannan kuma zaka buge ta in ba ruwa ko baka da lafiya, ka buge ta kai taimama, ka yi sallah lafiya, ka yi sallah a tsaye in ba za ta yi ba, ka jingina in ba za ta yi, ka zauna in ba ta yi ba, fa ala jambe, ka yi a kashin gide. Duka wannan haka al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka mana sauƙi a cikin addini, aka yi mana rukusa. To da haka su haka aka yi musu wannan abu, aka ce to kasi su ɗin nan kuma da suka yi ga abin da ya faru. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka riƙi alƙawari mai kauri minhum daga gare su. Na'am.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله
Na'am.
وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah ta'ala ya ce fa bima naqdihim mithaqahum, mun riƙe alƙawari mai kauri a kansu. To da sababin warware wasu alƙawarinsu ma ta zamo za'ida kenan.
Na'am.
Ai fa bi naqdihim mithaqahum ko?
Na'am.
Kamar waccan fa bima rahmatin minallahi linta lahum ta cikin Ali Imran. An fahimta? Duk da wato Shehu Tijjani ya ce ba za'idi a cikin Alƙur'ani.
Allah.
Yawa, komai da ka gani akwai hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta sa ya kawo shi. An fahimta?
Na'am.
Yawa, to ai ko dai fa bi ma ɗin nan lada 20 za a baka.
Na'am.
An fahimta?
نعم.
Yawwa, kaga kwata da amfaninta kenan.
نعم.
Yawwa, fa bima naqdihim mithaqahum, da sababin warware wasu alƙawarinsu, ita ba ɗin tana rataye da wani mahazufi.
Na'am.
Akwai abin da aka shafe a gurin.
Na'am.
Menene abin da aka shafe? La'annahu.
Na'am.
Yau da sababin warware wasu wancan alƙawari da muka riƙa mai kauri, sai muka la'ance su, muka tsine musu.
Na'am.
An fahimta? Yawwa, haka Qatada ya faɗa da waninsa.
Na'am.
Ce me yasa aka shafe? Li ilmi sami'i, ai saboda mai jin ya san an tsine musu din.
Na'am.
Yawwa, shine. Yawwa, Abul Hasan Ali bin Hamzat al-Kisa'i ya ce wato shi yana rataye da abin da ya gabace shi ne, shi mahzufin.
Na'am.
Ma'ana fa akazat humus sa'iqatu bi zulmihim, shine ai abin da yake bayan ko?
نعم.
Tun fa aka zato sa'iqatu bi zulmihim kaza kaza kaza. To wannan fa bima naqdihim mithaqahum ɗin nan Shine aka zat humu sa'iqatu, shine waccan mutuwar da suka yi lokacin da suka nemi ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ta riƙe su. An fahimta?
Na'am.
To a gaba aka ce kisan su annabawa ko? To sai Imamu Ɗabari yayi inkarin wannan fassarar ta wato Alkisa'i, ya ce saboda ai su waɗanda suka mutu a lokacin annan Musa aka yi su, su kuma wanda suka kashe annabawa suka jefi Sayyida Maryamu da buhutani, ai su kuma bayan wucewar annan Musa ne da tsawon lokaci. To ai ita sa'iƙar magabatansu ta riƙa, ba waɗannan da suka yi wa Sayyida Maryamu da Annabi Isa buhutani ba. Almahadawi da waninsa suka ce wannan maganar da Imamu Ɗabari ya yi inkarinta shi ma la yalzam, ya iya yiwa ai ana ba da labari a kansu ne, amma abin da ake nufi iyayensu. An fahimta? Abin da ya gabata a cikin Suratul Baqara. Imamu Zajjaj ya ce ma'ana dai fa bi naqdihim mithaqahum harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. An fahimta? Da sababin warwarewar su wannan alkawari da muka riƙa a kansu, to sai muka haramta musu wasu daɗaɗa wanda da aka halatta musu a wannan. Shine fa bi zulmin min allazina hadu ko haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillah. Sannan daga cikin warwarewar su alkawari, an riƙe alkawari su bayyana sifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wadda take cikin Attaura. Duk da haka suka rufe, suka ƙi su bayyana, bayan kuma sun san allazina atainahumul kitaba ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san ƴaƴayensu. An fahimta? An umarce su su bayyana wannan sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka ƙi. To shine Allah ya faɗa wa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi, da kafircewarsu da ayoyin Allah, adafi ne ko, wa qatlihimul anbiya'a, da kisan su annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da wato haƙƙi ba. Ba wani haƙƙi da zai sa ka kashe wani annabi. Yawwa, dan annaba dukkaninsu ba su bai ne. An fahimta? Saboda haka Yahudawa suka dinga kashe annabawa, sun kashe annabawa adadi mai yawa, kamar yadda muka gabatar a cikin Suratu Ali Imran ne ko nan zai yakuna bi ayati llahi yaqtulun nabiyina bi ghairi haqqin ko yawa yaqtulul ladina ya'muruna bil ismi minan nas. Akwai rana ɗaya da suka kashe annabawa dubbai, aka samu kuma masu umarni da kyakkyawa suka tashi suka hana su, nan ma duk Yahudawa suka dinga kashe su. Saboda haka abin da suke yi dai wannan suke wa Falastinu ɗin nan gadan su ne. Eh, gadan iyayensu ne, su dai su kisa, su zubar da jini, su zalunci. An fahimta? Abin da suke a Falasɗin ɗin nan ya kazanta mutuƙa da gaske, amma abun mamaki hatta kai arna sun fi daulolin musulmi nuna damuwa. Yanzu South Africa ƙasar kafirai ce ko? Amma ta kori jakadan bani Isra'ila daga ƙasar. Ƙasar arna ce ta kori. Yau shugaban ƙasar Amerika za a yi zaɓe a wannan shekarar na Amerika, yana cikin barazanar haɗuwa saboda yana goyon an sun tuhume shi da goyon bayan abin da ake wa Falasɗinawa, yana goya wa Isra'ila baya. Saboda haka shi kuma ɗaya ɗan takarar ya ce shi kuma ana rantsar da shi zai tsayar da wannan abin. Saboda haka shi yanzu shine yake da rinjaye a America a statistics analysis. Sannan na Ingila shi ma kaso 71, su Ingila ma sa suka yi aje a bibiya a ji yaya matsayinsu akan sha'anin nan na Falasɗin. 71% na turawan Ingila suna Allah wadai da wannan abin da Isra'ila take da abu, kuma sun shirya kifar da wannan gwamnatin ita ma, su ma za a yi zaɓe, sun shirya kifar da ita saboda abin da ake wa Falasɗinawa a wannan da Isra'ila suke musu. Yana cewa kuma laifin ƙasashen musulmi ne. Ya ce mataki na farko da ƙasashen musulmi ya kamata su ɗauka, kaf ƙasashen musulmi su koro bani yawwa wa qatlihimul anbiya ko bi ghairi haqqin ko wa qawlihim Qulubuna gulf, da faɗin su cewa ai mu zukatanmu a rarrafe suke.
قلوبنا غلف.
Eh, saboda haka a wani gurin A wata fassara ce qulubuna gul wai au'iyatul lil ilmi, ai mu zukatan mu cike suke da ilimi, buhu ne na ilimi. Fala hajatu bina ila ilmin siwa ma indana, ba mu da buƙatar wani ilimi ba ilimin da yake wajen mu ba. An fahimta? Idan aka ce kuma a jam'i ne na agulufu, shine wato abin da yake mugaddan, wato zukatan mu Arfa suke, ma'ana ba ma fahimtar abin da kake faɗa. Qulubuna fi agdiyatin fala nafqahu ma taqulu, yawwa, ba ma fahimtar abin da kake faɗa, kamar faɗin sa can qulubuna fi akinnatin kenan ko? Yawwa, to shine wa bi kufrihim.
نعم، بل
Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, bari dai Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya yimki a zukatan da sababin kafircinsu. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su ba da gaskiya ba sai dai wato qalilan, kaga na ba alal masdari sifatu kenan, illa imanan qalilan, ba za su ba da gaskiya ba sai dan imani dan kaɗan. Yawwa, suna ba da gaskiya da shashin aibi ba'dul anbiya, suna ba da gaskiya da shashin annabawa. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka ko kuma ana samun wasu wanda suke masu imani a cikin su kaɗan, kamar su Abdullahi bin Salamin da su Muhairi ko yawwa da shauransu. Na'am.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Eh, har ila yau daga cikin abin da yasa muka tsine wa kafiran Yahudawa, muka haramta musu daɗaɗa da aka halatta musu, to daga ciki akwai, daga sababin wannan akwai sababin kafircinsu kuma da faɗinsu, wato a Sayyida Maryamu mahaifiyar Annabi Isa, suka yi mata ƙage wanda yake mai girma, alamar buhutanan azima, ƙage babba, haisu rabawa bizina, yayin da suka tuhumci Sayyida Maryam da cewa ta zo da Annabi Isa babu mahaifi, suka dinga gunaguni akan wannan, ai ya za a yi kaza kaza, ya za a yi kaza, duk abin da Annabi Isa ya gwada na mu'ujiza, dan tunda ta zo da Annabi suke ta kai kawo, ake ta gunaguni. Kasan mutumin Allah, yawwa, eh, mutumin Allah kullun so ake a ɗan ga wata ƴar feluwa. An fahimta? Yawwa, da an gani gabaki ɗaya duk wasu hasanat nasa sai a rufe, sai a rufe duk wata kususiya tasa da ake gani, shikenan sai a rufe. Saboda haka tana za ki zo da wannan, ma kana abuki mura a sau'in ma kanat ummuki bagiya, kaza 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 kaza, duk ana ta wannan surutu da gunaguni, ana kallon kallo. Fa asharat ilai, sai ta nuna Annabi Isa. Sai kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu magana da wanda yake shimfiɗar jego yana jariri? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtaru ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Saboda haka ya ce ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, ya sa na annabi, ya sanya ni mai albarka duk inda nake, yayi min wasiya da sallah da zakka muddin ina raye, ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata, bai sa ni kangararre wanda yake mai saɓan umarninsa ba. Ya ce aminci ya tabbata gare ni ran da aka haife ni, da ran da zan koma ga Allah, da ran da za a taso ni ranan alkiyama kenan. An fahimta? Yawwa, ta nan wato wannan Sheikh Muhammad Zaki Ibrahim, Ra'idul Ashiratul Muhammadiyya ko Al-Misri, ya ce Ƙur'ani ya nuna muhimmancin ranar haihuwa. Me yasa Annabi Isa ya zaɓi waɗannan ranaku a cikin ranakunsa? Ko? Ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu. Wai ba Allah ya ce aminci ya tabbata ga mursalai ba? Ai kullun da kullun a cikin aminci suke ko? Wassalamun alal mursalina. To me yasa kuma ya ƙara ware ranar haihuwa ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu? Kaga ran haihuwa kenan tana da wani matsayi daban akan ranaku wanda ake so a raya ta, a yi murna, a yi godiya ga Allah. An fahimta? Ya ce to hujjan maulidi a cikin wannan yana daga cikin fuskoki guda biyar Da Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ya kawo maganganunsa a cikin Siratul Rasulil A'zam.
Na'am.
An fahimta? Daga ciki akwai wannan, ya ce Qur'ani ya muhimmanta ranar haihuwa. Inda Annabi Isa ya waru waɗannan ranaku, ya ce aminci ya tabbata gare shi, lalle ranar haihuwa tana da muhimmanci.
Na'am.
An fahimta? Saboda haka Annabi Isa ya yi wannan magana. Tare da wannan magana da Annabi Isa ya yi, ai kaga in dai mutum mai imani aka yi wannan magana, to ai kuma an kawo ƙarshen jariri ya fito yi wannan maganganu na fasaha da komai, ai sai sallamawa.
Ƙwarai.
Amma ba su daina ba har yau Yahudawa. An fahimta? Duk an shirya a yi mata rashin arziki da waye da waye yi wannan, kamar yadda aka yi wa Juraiju ko?
Na'am. Eh.
Kaga shi Juraiju sai da ya daku. Eh, sai da ya daku, ya daku sosai, hasumiyarsa da komai an ruguza masa. Za a kashe shi, ya nemi alfarma ya yi sallah, ya yi sallah, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya kawo mai mafita. Ya ce a bashi yaron. Da aka bashi yaron ya magana da shi, ya ce kai waye? Ya ce wane mai kiwo shine mahaifinsa. Wai kuma ya aka zo ana ta kama hannunsa ana shafa, ana shashafa. Bayan sun gama jibgarsa kuma wai aka zo ana ta shafa hannunsa ana ya tamassahuna ko kamar yadda Annabi sai ya faɗa a hadisi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wai za a gina masa wai hasumiyar ta dinari, ya ce ba na so.
Ta dinari. A mayar ma da
Sai a mayan min da ta ƙasa ta yadda take kuma yan min. An fahimta? Labari ba tabbas. Wannan mutumin Allah ne tunda kuka san shi. Wannan kuwa fajira fasika ta zo ta ba da labari, ku gasgata ta ku ƙaryata mutumin gaske. An fahimta? Ko yau haka za a yi.
Na'am.
Shi ne gaskiyar magana.
Mm.
An fahimta? Ko yau haka za a yi.
Na'am.
Mutane sun fi gasgata sharri fiye da alheri.
Akan Ƙwarai.
Yawwa, an fi gasgata sharri, an fi sharri ya fi kamawa akan labaran alheri.
Na'am.
An fahimta? Eh, sai in mutum kuma Allah ya masa gamdakatar, Allah ya masa baiwa ta kyakkyawan zato.
Na'am.
Yawwa, to baiwa ce wannan da muƙami. In mutum ya samu wilaya sai kaga shi kuma bai cika kan ya yadda a cewa ne ya laifi, yana da wahala.
Na'am.
Zuciyarsa bata cika yadda da a zo a ce masa wai an yi laifi ya yadda ba. Yawwa, amma ya fi yadda da nagarta da kirki. Ina ba ta an fahimta.
Na'am.
To wannan muƙami ne kuma wannan muƙamin kyakkyawan zato kenan. Eh, Allah ya ba mu.
Amin.
Eh, khaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhairi. Dabi'u guda biyu babu alkhairi sama da su. Kyautata zato da Allah da kyautata zato da bayin Allah.
Mm.
Allah ya ba mu kyautata zato da bayin Allah.
Amin.
Amin.
Yawwa, to bi kubri wa qawli ala maryam butanan azima ba. Na'am.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Mm. Na'am.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه.
Na'am.
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Gaskiyar magana ke.
بل رفعه الله إليه.
Mm.
وكان الله عزيزا حكيما.
Har yau dai daga cikin abubuwan da suka sa muka yi wa Yahudawa abin da muka musu na la'ana da korarsu daga rahama da kuma abin da duk ya same su, to akwai faɗinsu cewar inna qatalnal masiha Isa ibn Maryama.
Na'am.
Mun kashe Annabi Isa ɗan Maryam. Ka ji har furawun suke wai sun kashe Annabi Isa. Yawwa, eh, suna furawun mun kashe Isa ɗan Maryam. Allah ya ce Rasulullahi, Annabi Isa manzo ne na Allah ba. Suka ce sun kashe shi. A lokacin da suka yana tare da mutanensa, Allah ya sanar da shi cewar Yahudawa suna so su kashe shi.
Na'am.
Saboda haka to a cikin mutanen Annabi Isa, kamar yadda Assawi ya kawo cewa akwai wani almajirin Annabi Isa munafiki ne.
Na'am. Na'am.
Eh, munafiki ne, yana tare da Annabi Isa amma kuma yana tare da Yahudawa. Dan leƙen asirinsu ne, yana kai masu munafunci. Saboda haka sai wannan mutumi shine ya dinga ƙoƙarin nuna wa Yahudawa, zai nuna musu inda Annabi Isa yake. Saboda haka da Allah ya tashi sai Allah ya ɗauki Annabi Isa. Shi kuma sai Allah ya sauko masa kamar Annabi Isa. An fahimta?
Na'am.
Yau ya ce bari ya shiga ya fito musu da shi. Saboda haka da ya shiga Allah ya ɗauki Annabi Isa.
Ya ɗaga shi, shi kuma gaba ɗaya aka so kamar Annabi Isa. Yana fitowa suka ce to da wa Allah ya haɗa mu? Yana ba ni bare ba kaza kaza, ina ga kanan. Suka kashe shi. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, suka kashe shi a matsayin sun kashe Annabi Isa, su Yahudawa. Eh, saboda haka da suka yi haka, to sai zamana an ce to a'a, to idan an kashe Isa to ina shi wannan wanda muka tura ɗin ko? Me sunan nasa ne? Uriya ake ce mai kowa ne? Ina yake? Idan kuma ba Isa, to shi kuma ina Annabi Isa? An fahimta? Eh, saboda haka sai kuma su Nasara suka shiga kokonto cikin lamarin Annabi Isa kamar yadda ayar gaba, kamar yadda aka faɗa a cikin ayar. Saboda haka suna firawun cewa mun kashe Masihu Isa ibn Maryama. Allah ya ce Rasulullahi, manzon Allah. Amma wa ma qataluhu. Allah ya ce ƙarya suke, ba su kashe shi ba. Wa ma salabuhu, ba su tsire shi ba. Walakin shubbiha lahu. Gaskiyar abin da ya faru shine an jefo kamar Annabi Isa ne kan shi wannan munafiki. Aka kamanta Annabi Isa gare su. Saboda haka wannan suka kashe. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, wanda suka saba cikin Annabi Isa, lafi shakkin minhu, sun tabbata cikin kokonto a sha'anin Annabi Isa. An fahimta? Gaba suna ta kokonto a kansa. Su ce ai Annabi Isa abun bauta ne, wasu su ce a ɗan Allah ne, wal iyazu billah, wasu kuma su ce a salisu salasa ne. Sannan ammawansu suna cewa ai an kashe Annabi Isa. Akwai kuma waɗanda a kan idansu aka ɗaga Annabi Isa zuwa sama. An fahimta? Yawwa, su kuma wannan suna cewa ba a kashe Annabi Isa ba. An fahimta? Yawwa, haka dai an samu wasu Nusduriya da Malakaniya ko da Yaƙubiya, wanda kowanne a cikinsu nasara ne. Akwai irin kallon da suke wa Annabi Isa daban da wanda wani yake yi. Waɗannan su ce Allah ne shine abin bauta, wannan su ce a ɗan Allah ne, wannan su ce a'a shi salisu salasa ne, akwai Allah, sannan akwai Sayyida Maryam, sannan akwai shi Annabi Isa. Duka laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa ko? Yawwa, to haka suka Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fi lafi shakkin minhu. Yawwa, sun tabbata cikin kokonto a sha'anin Annabi Isa. Dan haka suka dinga faɗa, suka ce to in kana haza sahibuna, idan wannan wanda muka kashe shine wanda muka tura ya fito da Annabi Isa, fa aina Isa, to ina Annabi Isa kenan? Wa in kana haza Isa fa aina sahibuna, idan kuma wannan Annabi Isa ne, to ina kuma wanda muka tura ya fito da Annabi Isa? An fahimta? Saboda haka to sun tabbata cikin kokonto. Allah ya ce bara in gaya maka ya Rasulullah, wa ma qataluhu yaqina. Yawwa, gaskiyar magana ba su kashe Annabi Isa ba. Wa ma qataluhu, to yaqina ai wato masdari ne ko? To menene abinda akwai lalle mahzufi? Lalle akwai abinda aka shafe ne. Wa ma qataluhu haza qauluna yaqina. Ko haza qauluna qaulan yaqina. Yawwa, wa ma qatalu, ba su kashe Annabi Isa ba. Allah ya ce wannan maganan mu ce muke gaya maka ya Rasula, ba tasu ba. Maganan mu kuma magana ce yanke. Yawwa, wato a sakankance da abin da muka faɗa. Bal me ya faru? Bari dai rafa'ahu Allahu ilai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga Annabi Isa zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba azizan, ai qawiyan bin niqmati min al-yahudi. Allah Tabaraka wa ta'ala mai ƙarfi ne ta yanda ya sako ukuwa akan Yahuda, fasallada alaihim Budurusu, ya sallada musu wani mutum da ake cewa Budurusu, ya ɗanɗana musu azaba ko Arrumi ɗin nan, ya kashe su, faqatala minhum maqatalatan azimatan, yewa Yahudawa wani irin kisan kiyashi. Allah mai iko ne kan haka ko? Ya sa dama har yanzu ma dama Allah ya faɗa ko? Ya ce lanab'athanna ila yawmil qiyamati man yasumu su'al azab. Yawwa, daga nan har a tashi kiyama za mu dinga turowa a bisa dukkan kan ƙarni guda, za mu turo wanda zai ɗanɗana musu mummunar azaba. Muhammad bin Ali Sabuni, Allah ya ji kansa da rama, Ya ce wa qad ba'atha Allahu alaihim Hitler.
Amin.
Ya ce a 'yan wannan zamanin namu, ya ce Allah ya turo musu Hitler. Ya ce ya musu ya haɗa abbatuwa ta gawawwakin Yahudawa. An fahimta? Suka fantsame. Hajjirajirai ya ƙarar da su, suka fantsama a duniya. Daga baya 19 menene ne da shi Mala Adamu yake faɗa da ya zo wannan tafsirin gurin nan, ya ce aka yi mitin a babbar fadar kafirci ta duniya ta Italy, Vatican ko aka yi a nan, suka kai ƙara cewa kowa yana da ƙasa amma su ba su da ƙasa, kaza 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 kaza, me da me da me. Sai aka ce to ai a kai su Falastinu, saboda ai su Falastinu da Yahudawa duka ‘yan uwa ne, su a gidan duk ‘yan gidan Annabi Ibrahim. Saboda haka su Larabawa na Falastinu suna ɓangaren Annabi Ismailu ne, su kuma suna ɓangaren Annabi Ishaƙu ne. An fahimta? Yawwa, saboda haka shi Annabi Ishaƙu shine, to da Annabi Isma'il da Annabi Ishaƙu wa da ƙani. Saboda haka ai wa'annan ƴan uwanku ne, ku zo ku karɓe su. Falasɗina suka karɓe su. Kuma Malam Adamu Tuban ya ce a kuɗi aka ba su, maƙudan kuɗi aka ba Falasɗina a lokacin. Ba su san wannan conspiracy ɗin da yake, wannan tuggun da yake ƙarƙashin kasu ba. Aka zo kuma wai an tashi, maimakon a gina musu gidaje su je su, a'a, sai a zo sai a ce to kana da gida bene sama da ƙasa, sai a ce to mun siyi benen, sai a baka kuɗi masu nauyi, kai ba Falasɗina ya ka siyar, ya ka ce su zo su zauna yau da ka samu kuɗi. Aka yi kuma yarjejeniya cewa su saki 'ya'yansu suna fitsara, ta yanda in Falasɗinawa suka haike musu da saɓan Allah, Allah zai janye wa Falasɗinawa tallafi, mu kuma sannan sai mu far musu. Haka ku aka yi. Saboda haka nan kamar yadda aka yi wa daular Andalus, ita ma aka rusa ta. Saboda haka sai da suka yi haka kuwa aka plan ya yi nasara, hudda ta su ta yi nasara. Daga baya sai aka zo aka ce to za a ɗauke Yahudawa ma gaba ɗaya a yi musu gari nasu. Saboda haka sai aka je aka samu wani guri da ake cewa Tullul Abidi. In ji Malam Adam ya ce Tullul Abidi, wato wai wani tudun rairayi na wani mutum da ake cewa Abidu. Ya ce shi ne suka mai da shi Tel Aviv a turanci, amma asalin sunan Tullul Abidi ne. To shi gurin a bakin ruwa yake. Aka zo ta yanda za a shigo ta ruwa a kawo musu makami. Su Falasɗina suna cikin gari ba sani ba, an shigo ta bakin ruwa an sauke musu makamai an juya. Kuma in za a karɓi wani abu daga gunsu an karɓa, ku Falasɗina kuna ciki ba kuma san me ake ba. Suka yi ƙarfi. Saboda haka suka fara farwa Isra'il. Sarkin da ya so kin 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 da ya so. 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 Kin da So kin da ya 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 so.